Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya ya sauke, da alama dai ɗazun ba Amma ba ce ta shigo, duk ya bi ya damu. To waye? Allah ya sa dai ba yara ba ne, amma in su ne ba su da hankali. Saurin kau da tunanin ya yi, ya fara knocking haɗi da sallama a bakin ƙofar ɗakin. Yaran sun amsa amma ya tsaya jiran a ba shi izini. Sai da aka kai kusan 2 minutes yaran suka haɗa baki gurin cewa shigo. Ya tura ƙofar ya shiga, wani ni'imtaccen ƙamshi ya doki hancin shi, sannan ya yi arba da Ummi. Ta hakimce a gefen gado, da alama chat take yi. Ɗan murmushi take akai-akai. Shagala ya yi da kallonta sai da ya ƙare mata kallo tsaf yana tasbihi ga Ubangiji. Ya ga tana shirin ɗagowa ya yi saurin ɗauke kanshi. Ita kuwa tana ganin shi ta jawo hijab ɗinta da ke gefe ta zura. Ko ba komai ya ga kwalliyar da ta yi domin shi. Sake ɗagowa ya suka haɗa ido ya mata alama da ina yaran suke. Murmushi ta mai alamar da bata sani ba. Ya ɗan dudduba bai gansu ba sai ya ce shi kenan, tunda kun ƙi fitowa bari in tafi kawai in haƙura. Yana juyawa ya je bakin ƙofa ya kashe. Yana juyawa ya kai bakin ƙofa ya kashe wuta sannan ya buɗe ƙofa. Kamar ya fita ya dawo cikin ɗakin da sauri, lungun da take zaune ya je ya tsaya. Su kuma yaran suka fito suna mita ya tafi ya bar su, don haka da lalube suka buɗe ƙofa suka fita don bin shi. Ganin ya taso, Ummi ta janye ƙafarta da take a miƙe, shi kuma ya riga ya ɗaga ƙafa don tsallakewa. Hakan ya sa ta harɗe shi ya faɗo kanta, a tare suka yi ajiyar zuciya. Baje hanci ya yi yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinta. Zumbur ya miƙe kamar wanda aka tsikara don ji ya yi idan ya ƙara minti ɗaya a gurin za a iya samun matsala. Da lalube ya kunna hasken ɗakin, bai ko juyo ba ya fice a ɗakin. Yana fita suka yi kicibis da yara sun dawo side ɗin. Don sun je sun yi bulayi a cikin gidan ba su gan shi ba, shi ne suka dawo. Jan shi suka yi suka zauna, shi dai ƙarfin hali kawai yake. So yake kawai ya gan shi a ɗaki. Arifa ce ta tashi ta shigo ɗaki ta jawo hannun mahaifiyarta. Ta zaunar da ita. Ta zauna a tsakaninsu inda Aniya kuma ke kusa da shi ta ɗaya ɓangaren. Shigowar Amma ɗakin kenan, da sauri ta kamo ta, ta zaunar da ita kusa da Ummi, sai ya zamana Aniya ce tsakanin Aƙib da Amma. Fura ta ɗauko a firij ɗin Amma ta kawo ta buɗe, ludayi biyu ta ɗauko ta miƙa wa Aniya ɗaya. Ta ɗibo furar ta ba Amma, ita kuma Aniya ta ba Ummi. Arifa ta sake miƙa wa Aƙib, ita kuma Aniya ta ba Amma. Sanda Aniya ta ba Aƙib sai suka ba wa juna, Aniya ta ba Aƙib ludayinta. Ganin Arifa ta ba Ummi, riƙe hannunsu suka yi a tare suka kai ludayin furar. Suka kai ludayin furar bakin Amma, tsayawa kallon su ta yi. Don ba ta san nawa za ta karɓa ba, sai da suka janye duka Arifa ta sake tura hannun Ummi don ba Amma furar, ta karɓa, Aƙib ma ya ba Amma. Sake ɗebowa suka yi, hannun Ummi ta ja ta kai bakin Aƙib, ita ma Aniya ta kai hannun shi bakin Ummi. Kallon kallo suka tsaya yi don satar kallon Amma ya yi sai ya ga fuskarta da ɗan murmushi. Don haka ya buɗe baki ya karɓa, ita ma Ummi ta sha nata. Sai suka saki hannunsu. Ɗebowa suka yi su ma, Ummi ta ba Aniya, Aƙib ya ba Arifa, a haka suka shanye furar. Amma ta ce su je su kwanta haka, dare ya yi. Ba haka suka so ba, amma ba yanda suka iya. Jan hannun Ummi da Aƙib suka yi suka shiga ɗaki. Alwala suka yi suka dawo za su zauna surutu, Ummi ta nuna musu. Suka zauna suna surutu, Ummi ta nuna musu gado. Addu'a suka yi musu sannan suka zauna a gefensu suna shafa kansu. Har barci ya ɗauke su. Ganin haka Aƙib ya tashi zai fita, sai kuma ya juyo ya ce ma Ummi, ke a ina za ki kwanta? Kan gadon ta nuna mai, to ni dai kar a takura wa ‘ya'yana. Murmushi ta mai don ta san sarai haka suke yi da ‘yan biyu. Ciki-ciki ya mata sai da safe ya fita, don ƙarfin hali kula ta kawai yake. Yanzun kam da iya abubuwan da suka faru ya san ƙila kallon ɗan iska take mai, amma Allah ne shaidar shi babu abin da ya yi da gangan. A ranta ta ce Allah ya ba mu alkhairi. Alwala ta yi ta kwanta a tsakiyar yaranta, sai dai ta kasa barci. Juyi kawai take tana kewar sahibin ranta. Abubuwan da suka faru take ta tunowa tana jin wani nishaɗi. Maganar gaskiya ba ta ƙi a ce ta kwana kusa da muradin ranta ba, amma ba komai, mahaƙurci mawadaci. Tuni ta lula duniyar tunanin rayuwarsu ta baya, wanda daga nan gagarumin ɓarawon nan wato bacci ya gaba da ita.
Akif yana kwance yana ta faman juyi a gado, abin da ya faru yau tsakanin shi da Safiya kawai ke dawo mai. Why? Why? Komai nata irin na Nur ɗinsa. Santsi da taushin fatarsu, yanayin ƙamshin jikinsu, sirrin da ke cikin ƙwayar idanunsu, fuskarsu ce ta bambanta. Amma har yanayin tsarin halittarsu ɗaya ne. Ya Allah! Abin da ya furta kenan yana dukan gado da dukkan ƙarfin shi. A yau yake jin shi ya dawo kamar kowane namiji, shi ma yana da buƙatar iyalinshi a tare da shi a daidai wannan lokacin. Tun da Nur ta bar rayuwar shi bai sake kallon wata mace ta burge shi ba ko ya ji cewa yana buƙatar kulawar mace. Ta fannin auratayya kai ina shi ya ma manta da wannan. Amma me yasa Safiya za ta mai haka? Ya take nema ta yi galaba a kan Nur ɗin shi? Gaskiya dai bai yi wa Nur ɗinsa adalci ba, ina akwai sake. Bayi ya shiga ya watso ruwa haɗi da yin alwala ya zo ya kwanta yana karanta sunayen Allah kyawawa har barci ya gaba da shi. Inda a mafarkinsa ya mafarki da Nur ɗinsa tana fushi da shi da zuciyar shi take nema ta tafi. Ga hotonta duk yadda ya yi ƙoƙarin kare kanshi abin ya ci tura, don haka ta sake guduwa ta bar shi. Firgigit ya tashi bakin shi ɗauke da addu'a. Lokacin ya duba ya ga lokacin tashinsa don ganawa da Ubangiji ya yi, don haka ya sauka ya ɗauro alwala, kuka ya yi sosai yana neman yafiyar Allah, kuma yana roƙon ya mai jagora cikin lamuransa, ya kare shi ya kuma ba shi ikon cin jarabawarsa. Ummi ma tuni ta tashi ta gabatar da nafilfilinta, ta kai wa Allah ƙoƙon bararta. Fatanta Allah Ubangiji ya shige musu gaba kan zaƙulo maƙiyansu da ke tare da su. Ga Amma ma haka ne, don ta ɗaura ɗamba don ganin sun toshe duk wata kafa da maƙiyinsu zai iya ɓullo musu. Ta kuma ba wa Ubangiji ragamar lamarin baki ɗaya. Bayan Ummi ta tashi yaran sun yi sallar asuba suka zo gurin Amma, a nan suka yi muraja'a da azkar. Sannan yaran suka koma barci. Ummi kuma ta nemi izinin Amma kan shiga kicin. Ba musu ta amince mata, ita ta fito ta raka ta har kicin ɗin sannan ta dawo. Ta bar ta ganin babu ma wanda ya tashi a cikin masu gidan sai ma'aikata. Wasu daga cikinsu ta kira mata ko akwai abin da za su taimaka mata da shi. Tsaf Ummi ta haɗa musu kalaci. Kunun tsamiya ta dama musamman saboda Hajja Inna. Bayan ta shirya komai a dining table kai tsaye ta wuce ɗaki don yin wanka da gyaran ɗaki. Amma ko da ta isa tsaf ta ga ko'ina. Sannu ta yi wa Amma da fara'a ta ce ke ke da sannu. Kafin ta je ta yi wanka sai da ta kunna turare ko'ina na ɗakin ya ɗau ƙamshi. Ta tashi yara, Arifa ce ta fara cewa sabahul khairi ya Ummi. Ta yi kissing goshinta, shafa kanta ta yi da murmushi sannan ita ma ta yi kissing goshinta. Aniya ma ta ce good morning Ummi. Haɗi da kissing goshinta, rungume ta ta yi mata kiss a goshi alamun amsawa. Bayi suka je da Aniya sai da ta tsaya ta cuɗa mata baya sannan ta fito ta ciro musu kaya ta ajiye. Aniya na fitowa wanka Arifa ta shiga ita ma, Ummi ta cuɗa ta ta fito. Sai da ta shafa musu mai sannan ta taimaka musu gurin sa kayan da suka yi masifar musu kyau. Gurin Amma suka fita don gaida ta, wanka Ummi ta shiga don Arifa ta gyara gado tsaf kamar wata uwar mata. Tana fitowa ta shafa mai da turarukan da ta sa hoda da lipstick ta zuba doguwar riga a jikinta. Hijab ta ɗauko ta saka kamar ta ƙara fesa turare sai kuma ta yi wani tunani ta fasa. Fitowa ta yi gurin su Amma, Arifa ta je ta yi hugging ɗinta ta mata alama da hannu, kin yi kyau. Murmushi ta sannan ta sumbaci goshin Arifa sannan ta sumbaci Aniya da ita ma ke cewa wow Ummi you look gorgeous amma sai dai hijab ɗin nan ne matsalar. Amma ta ce na ga maganar ku ba za ta ƙare ba, ƙila ba kwa jin yunwa. Hannun Ummi ta kama ta ce mu je ko ‘yata, duk mai jin yunwa ya zo ya same mu. Ai tuni suka rufa musu baya. Kowa ya hallara a dining banda Madam Murja da ɗan lelen ƙaninta. Amma suka nemi guri suka zauna. Bayan an gaggaisa sai Amma ta wa Arifa alama da ta nemo babanta. Take ko ta tashi ta tafi gurin shi, jim kaɗan sai ga madam ta fito tana taku ɗai-ɗai. Kamar mai tausayin ƙasa ta sha kwalliya ta a zo a gani kuma ta yi kyau. Sai dai me? Hassada da sai dai me? Hassada. Kujera ta ja ta zauna ta gaida Hajja ba yabo ba fallasa sannan ta gaida Amma kamar an mata dole.
Sauran duk suka soma gaida ta tana amsawa. Tana amsawa da ƙyar. Hamma ne ya fara tsokanar ta yana cewa, "Uwar gida ran gida, in ba ke ba gida." Bata kula shi ba, ta ci gaba da karkaɗa ƙafa abinta. Shi kuwa bai fasa ba, in ya ja wancan sai ya ja wancan har ya zo kan Ummi. "Safiya, wai ni kam me kike jira da kika hana mu abinci ne? Duk ƙamshi ya gama cika mana ciki." Murmushi ta ta sunkuyar da kai tunda ba dama ta ce komai. Da sallama ta shiga ɗakin, da sauri ta ƙarasa gare shi. "Sabiyo Angel, what's wrong? Ba ka jin daɗi ne? Me ke damun ka?" Tashi ya ce, "I'm okay, lafiya ta ƙalau. It is just a mood swing. Alhamdulillah. Morning, my little princess. Have you take your breakfast?" "Morning, Sabio Angel. We are all waiting for you at the dining. Sorry, ban san time ya ja ba na bar ku da yunwa ko?" Murmushi ta ce, "A'a, amma mu je, ana jiran mu." Ba musu ya tashi, nan take ce mai, "You are looking sweet, Angel, da gaske?" Kai ta gyaɗa mai da alamar eh. "Na kai ki?" Ya sake tambaya. Dariya ta yi mara sauti sannan ta ce, "Ka ma fi ni so miliyan." Tsintar kanshi ya yi, duk wani ƙunci ya yaye mai ganin murmushi a fuskarta, don haka ya ce, "Na gode, little princess." A haka suka ƙaraso falon gwanin ban sha'awa, fuskokinsu ɗauke da annuri, sai da ya ja mata kujera ta zauna sannan ya miƙa wa Hamma hannu. Suka gaisa, ya ƙarasa kujerar Aniya da ke gaida shi. Ya sumbaci goshinta sannan ya dawo ya zauna, shi ma aka gaggaisa da sauran 'yan gurin. Ta gefen ido yake kallon Ummi yana mamakin ganin ta a tsaye. Sai dai tun da ya zo gurin bai ga ta ɗago kai ko da wasa ba, balle ya ce ko ta gaishe shi. Duk da bai kalle ta ba kai tsaye, amma ai yana lura da ita. Amma Amma ta taɓo ta ta yi mata alama da ta yi serving ɗin kowa. Ai ko nan da nan ta ɗauko plate ta fara zuba wa Hajja nata. Sannan Amma, sai Hamma. Tana zuba mai ya yi godiya, Anty Murja ta dalla mai harara. Ya yi kamar bai ganta ba, ya yi bismillah ya fara cin abin shi. Dan yawun shi har ya gaji da tsinkewa, ita ma gogar taku ta so tashi ta fita. Ƙamshin abincin ne ya hana ta saboda tana so ta ji ƙamshin ne kawai ko akwai daɗi. Tana wannan tunanin ta ji an ajiye mata nata. Tukuicin harara ta bata, ta ɗauke kai kamar ba za ta ci ba, amma dai wata zuciyar na cewa ki ci ki ji, ƙila ita ba kamar Zulaihat ba ne. Zai iya yiwuwa ƙamshin ne kawai ba daɗi. Sai da ta ga kowa na kwasar girki yana santi sannan ta kai spoon ɗin farko bakinta. Kasa haƙuri ta yi ta kalli Ummi. Sak ɗanɗanon girkin Zulaihat in ba ta manta ba, amma wannan ba Zulaihat ba ce. Allah mai iko, girki ma baiwa ce da ba kowace mace Allah ya yi mata ba. Hayaniyar su Akif ta tsinke mata tunaninta, ashe plate ɗaya suke cin abinci shi da yaran. Ɗan gajeren tsaki ta ja ta sake sa cokali don ta ɗebo abincin, sai ta ji wayam. Kallon plate ɗin ta yi sannan ta fara kallon fuskokinsu saboda ba ta son raini ita. Ba ta so ta cinye, ba ta so ta cinye abincin ba saboda kar yarinya ta raina ta. Fuska ta ta tashi ta shige ɗaki abinta, kusan duk dariya ta ba su, sai dai gudun rigimar ta ya hana wani yin magana. Akif ne dama mai yi a zauna lafiya, to shi kuma yara sun ɗauke mai hankali. Bai san wainar da ake toyawa ba. Sai 'yan sa ido. An yi breakfast an gama, Ummi ta sha yabo, bare ma na gurin Hajja Inna. Sai sa mata albarka take, daga nan ta ɓige da jajen Ummi tana roƙon Allah ya dawo da ita daga duk inda take lafiya. Da amin Amma ta amsa kasancewar Akif na gefe. Ba wanda ya amsa aka ji sai Amma, sauran ko sun amsa sai dai a zuci. Ummi ta tasa yara a gaba suka je suka sa uniform. Akif na biye da su kamar bindi har suka gama shiryawa suka fito. Da kanshi yake tuƙa motar yayin da Aniya ke gaba, Arifa na baya. Hira suke yi da yaran gwanin ban sha'awa har suka iso makarantar. Ji yake kamar ya zauna ya jira su har su tashi. Shugaban makarantar ne ya zo wucewa ya gan shi, nan ya ƙaraso suka gaisa yake faɗa mai an tsaida ranar musabaƙarsu Asabar ɗin ƙarshen watan nan insha Allah. Fatan alkhairi ya musu, ya jaddada mai insha Allahu ginin Islamiyyar da ya yi alƙawari za a ƙarasa kafin lokacin musabaƙar, saboda duk makarantar da suka ci su zai ba kamar yadda ya alƙawarta. Nan ya mai sallama ya dawo gida. Ɗakin Amma ya zo, sai dai ba ta nan, sai wani ƙamshi da ke tashi. Ya san Amma ma'abociyar ƙamshi ce, amma wannan ba irin nata ba ne. Zama ya yana jiranta tare da Ummi suka shigo. Ɗakin za ta shige ta bar su.
Amma ta ce ta zauna nan. Nan yake faɗa wa Amma ya sa ɗaya daga cikin islamiyyar da yake yi a matsayin sadakatul jariya da sunan twins ɗinsa a gasar musabaƙa da za a yi da makarantar su Arifa. Duk makarantar da ta ci ita za a ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.